Lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yace ala gafata malam, na ce almajiri. Yace zan gaya ma abin da idane ni. Dan kashe wayan nan. Yana ɗauko hoton haka sai ya nuna mu. Ya ce, malam, me ka gani a jikin hoton nan? Yana duba hoton sai na ga yaro ne ɗan makaranta da kayan firamare a jikinsa. Ya ce, malam, ka ga wannan yaro? Na ce na gan shi. Ya ce, da Allah ka san wani gari ana ce mai Jama'are? Na ce na san Jama'are. Ya ce, to mu Fulani ne a ɓangaren Jama'are, mu mutanen karkara ne. Ya ce ban taɓa haihuwa ba sai wannan yaron, shi ne na farko, shi ne na ƙarshe. Ba a zuwa da shi kasuwa saboda shi kaɗai nake da shi. Rannan tsautsayi ya sa aka tafi da yaron kasuwa. Yar uwan makocin mu Fulatana ta tafi kai fura, ta bar shi a gun damun furar. Kan a dawo aka nemi yaron aka rasa. Na kai kuɗi rediyon Jigawa aka yi cigiya, ba a ga yaron ba. Ala gafata mala. Na kai kuɗi rediyon Kano aka baza malamai. Ya ce, to malam, daidai gwargwado ni almajiri ne, dan ina da littattafai na addini, mun karanta littafin shi Usmanu Dan Fodiyo. Ya ce, malam, ka san abin da na yi? Na ce a baba. Ya ce sai na ɗaura alwala, sai na yi istihara. Na ce Allah, ɗana in mutuwa ya, Allah ka nuna mun. In a rijiya ya faɗa, Allah ka nuna mun. Idan gobara ce ta cinye shi, Allah duk inda ɗana yake, Allah ka nuna min inda yake. Ya ce wallahi malam, ban yi baccin awa ɗaya ba sai ne mafarki duniya ta cika da haske. Sai aka nuna man barayi ne suka sace ɗana suka taho da shi Legas. To shine na taho nan Legas. Abin da ya kawo ni Legas ɗin, ya ce yaro, barayi nake nema. Yau kwana 73 a Legas. Duk inda na kewaya na ce da Allah ina ne mazauna barayi, sai a dinga yi man dariya, an ɗauke ni mahaukaci. Sai na kalli tsohon na ce, to baba dattijo, biri yayi kama da mutum. Mu da muke addu'a Allah ya raba mu da barayi, kuma kai kake addu'a ku haɗu. Ya ce to ainihin yanzu yaro a haka ɗin nan a yanda ka gani, in dai na ga barayi to buri na ya cika. Zan taimake tsohon, ashe zan ga bala'in da ban taba gani ba. Duk wanda ka ji ina Allah ya kawo masifa bai taba ganin bala'i ba. Allah kawo masifa, Allah ba a rikici, baka taba ga kai. Lokacin da aka yi rikicin Jos zamanin Joshua Dari, tun daga Mango sai da muka zo fada ƙarshe a kafa. Na jefar da batin na wallata za su bika saboda tafiya kafa. Zaman lafiya bai fi komai ba. Wa yake magana kayan karatu? Batir ina gani na yar saboda nauyi. A jeji maka yanka, ka shiga gari ka ci ubanka. Kuma billahi lazi in banda daraja addu'a, na rantse da girman Qur'ani, in mun sha Allah tsini man albarka, tun daga Mangu har ba da ƙarshe a kafa ina gaba da mutum 80 a wayana. Kuma duk inda muka je ƙauyen arna sai kaga suna Allah kiyaye musulmi, Allah sa a sauka lafiya, mu ma ba wa masauna, wani gun su ba mu doya, wani gun su ba mu taliya. Da haka muka sai da shu a hanya a jeji da ɗan ruwa, muna tafiya muna ci dan mutar da hanya. Kai akwai ƙauyen da muka je ma wani tsoho ne ita mu, ya shekara ku shiga ta ƙauyen mu, arna ne wanda su ba sa yawo, da sun gan ku za su ce yan gudun hijira ne za su. Da addu'a ta kai addu'a, muna zuwa bakin titi sai ga mota Dangote. Kai ya gama gyara fakin mun cika bodin. Malam, me ake da fitina? In fa bala'i ya kai bala'i, daga nan ba za ka tambayi mota garin ku ba. Kawai zuwa za ka yi ka hau mota duk inda ta yi da kai, in ka sauka ka tafi gida. In ka ji ana mota ni ba ta garin mu bace ba, ka ga hau ba. Yawa, to ina zuwa tukunna. Malam dattijan nan sai ya kalle ni ya ce, malam, na sai almajiri. Ya ce duk inda na ga barayi buri na ya cika. Wallahi tallahi da na kalli tsohon kaga abin da na gaya masa. Duk yaro ya tsuguna saboda daraja annabi. Inna lillahi. Sai na kalli tsohon na ce, baba dattijo, zan baka shawara ɗaya. Ni musulmi ne kuma mai wa'azi ne, kuma na samu sadaka a Legas. Gobe in Allah ya kai mu gida zan tafi. Na ce ka tashi zan biya ma kuɗin mota zuwa Kano. Daga Kano zan biya ma kuɗin mota zuwa Jama'are. Ka je ka buɗe hannu ka roƙi Allah.
Mu canza ma mafi alheri. Na ce in Allah ya ga dama sai ya baka ɗan. Da ya kalle ni ya ce, "Algafata malam." Na ce, "Almajiri." Ya ce, "To tun da na zo nan Legas ban samu wani mutum wanda ya gaya min magana da ta ji daɗi irin ka ba." Ya ce, "To malam, ba komai, Allah kai mu gobe mu kwanta, Allah kai mu gobe sai mu tafi." Malam, ashe zan gaba daɗi. Malam, Allah ka raba mu da masifa. Wallahi da gari ya waye na je na gaya wa sabuwar zan, na ce, "To baba, za mu tafi." Da muka zo wajen mota, ga Luxurious, ga Former Bus, ga irin motar nan da ake cewa Zafa, ga Akwai Motors, ga Jefa. Na ce, "Baba, wace za mu hau?" Ya ce, "Yaro, ko a kori kura ce mu hau, ana kai mu lafiya." Wallahi malam, wata mota J5, jaka irin wannan an ajiye a gaba haka, ashe wani alhaji ne ya kama waje. Sai na ce, "Baba, zauna a gaba." Yana zama a kusa da jakar, mutumin yana wani ɗan ɗaki haka ina cin abinci, sai ya fito a guje, yana zuwa ya fusgo tsohon, ya jefar da tsohon. Ya ce, "Kaga ɗan iskan tsoho, ba nan jiya ka zo kana bara ba, ka ce ka barayi kake nemo, ba ka zo ka zauna, me ya kawo ka kusa da jaka?" Sai na kalli alhajin na ce, "Alhaji, wannan fa dattijo ne, kuma da izo ya ce yana neman barayi, ai ba ku tambaye shi dalili ba, da shi za mu tafi." Ya ce, "Malam, ɗan uwanka ne dama ka san shi?" Na ce, "A ɗan uwa ne na musulunci, kuma na tuntuɓe shi, na ji abin da ya kawo shi, saboda haka zan yi ƙoƙari ne ya koma arewa, saboda haɗari ne wannan ruwan a Legas. Ko ba haɗarin mota, a yi fakin na mota a ɗauke shi a yi tsafi da shi, ba ƙaramin aikinsa ba ne. Wallahi tallahi, me kusun biyan za a Legas bai sai yawo ba. Kana da kusun bi ka yawo, ai kai kuma shi kenan taushen ka za a yi." Duk yaro ya tsuguna saboda Annabi Muhammad, yaro tafi talla. Da alhajin nan ya kalli tsohon ya ce, "To Allah ramma, in dai da wannan tsinannen tsohon za a hau mota, ni ba zan hau ba." Malam, bai yi babban magana ba. To ne kuma abin da ya burge ni, sai direban motar da ya ji mana ja in ja, sai ya kewayo ya ce, "Malam, ya sunanka?" Na ce, "Sunana Alhaji Abubakar Jikan Mala." Ya ce, "To tun ina yaro nake jin wa'azinka." Ya ce kuma Allah da ƙudurarsa, ya ce ni saurin girma nai, ya ce amma a unguwa uku duk sanda kake wa'azi muna zuwa. Ya ce wallahi ba tsohon nan ka zo da shi ba, ko kare ka kawo sai na kai shi Kano. Taimakon Allah bai zo ba. Wallahi malam, da tsohon ya hau mota, aka hau mota za a tafi, alhajin nan iga sallah ce goshinta, in bai hau mota ba zai rasa mota. Wallahi malam, sai ya hau gaban mota, tsohon yana tsakiya. Da muka taho kan hanya, inna lillahi, wallahi malam, da tafiya ti tafiya tsakanin Lakwaja da Okene, Allah ka raba mana masifa. Ka san kana so ka ga ɗan iskan kirki, to ka samu wanda ita ba zuwa Lagos. Wa ai duk yan iskan nan da za ga mutum yana wani iskanci a gida, ko ka ji mutum yana wallahi ai ranar haɓaɓura na ji, irin yan iskan ƙaryan nan, to ka samu wanda ya je Lagos. Ita Lagos ko ba iya hawa motar ma ka zo ka zauna a kai ka hau ne. Kilomita 15,000 ba Lakwaja da Okene. In kwata Birnin Gwari za ka ba shine za ka samu kilomita 950. Amma ta wannan hanyar Lakwaja Okene ta Abuja sai ka ci kilomita 115,000. Wallahi malam, daga can da muka taho sai da muka zo tsakar dare, tafiya ti tafiya tsakanin Lakwaja da Okene. Wallahi tsakar dare sai na ji direban mota ya taka birki, mota ta yi ƙara, laina ta yi ƙauri. Me karewa?
Allah.
Sai ya kare mota bata faɗi ba, sai ta tsaya cik, Allah ya dawo da ita. Wallahi malam, da direban iwaigo ya kalle ni sai ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ya ce, "Ala gafata malam." Na ce, "Almajiri." Ya ce, "To mun game da bala'i." Na ce, "Malam, wannan irin bala'i?" Ya ce, "Malam." Na ce, "Na'am." Ya ce, "Da Allah dan zuru kanka arama, na ga kai ne baka bacci." Sai na zuro kaina haka, yawancin motar duk suna bacci, ina zuro kaina. Sai ya ce, "Idan na kunna motar nan in ne full, ka kalli kwalta." Wallahi da ya kama abin motar da e full, ina leƙa gaban motar, wallahi malam, sai na ga mutane buki kirin, ashe yan fashi da makami ne.
Masifa irin malam, Allah raba mu da hau. Duk wanda ka ji ina Allah ya kawo bala'i, bai ga bala'i ba. Allah ya ba mu zaman lafiya. Bala'i malam, ai ba a so ma a ambaci bala'i. Wallahi malam, yan fashi da makami ne bugi kiran da wasu mugayen bindigogi. Wata bindiga tun da uwarka ta haife ka a duniya baka taba ganin irin ta ba.
Gaskiya ne wala.
Motar ya kashe ful din, ya ce to malam, ya kamata a yi? Mun game da bala'i. Wani mutum shi baya bacci a gefe na ya ce to direba, abin da ya kamata a yi, mi kwana kawai mu juya. Da direban ya kalle shi ce malam, kai bako ne. Ya ce ai barayin Birnin Gwari ake juyawa, ba na hanyar Abuja ba. In ta Birnin Gwari ka da ka ga barayi, to sai kai kwana ka koma baya, ka tanda gari ka kwana. Gari ido na ganin ido ka taho. Amma duk wanda ibi Lakwaja kenan, in ka ga barayi ka juya, to duk mota sunan ku ga sai sun yi mugun tare gaba, sannan su tare, sai sun tare bayan sosai sannan su tare gaba. Duk motar da ta juyo suka ganta ta juyo, in ba kwanan ka ya kare ba, Allah tsina. Direban ya ce to malam, ya kamata a yi? To da ke direban mai hankali ne, kaga abin da yi, inna lillahi. Sai ya kalle ni ya ce Allah gafarta malam. Na ce almajiri. Ya ce kaga mutanen motar nan suna bacci, kuma ga barayin nan, kuma sun mun yi ful sun gamu. Wannan tsayawar da muke kama muke bata lokaci. Ya ce abin da ya kamata ya aran ma duk masu baccin nan mu tashe su, mu shaida masa cewa ga abin da yake ciki, ga barayi, su tashi. Wanda yake da addu'a yi a dan mana dan ƙoƙari mu karasa gaban barayi, sai abin da Allah ya yi. Wallahi malam, sai na ji ni kamar an ji kaburi. Da masifa ta yi masifa ta kashi na, in ba haka ta dinga yi ba, alazi ne min albarka. Wallahi Allah ya raba mu da bala'i. Ciki na ta yake kuru yanda ka san gangi ake haka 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 dan gab gab. Allah ya raba mu da bala'i. Wallahi malam, tun muka tashi mutanen motar, ni da kaina na taba kafa da tsohon nan a gaba. Na ce baba da tijo ta yi ita yi firgigin in mutsuke idonsa. Na ce baba da tijo, addu'a za a yi, barayi ne. Sai ya ce alhamdulillah, alhamdulillah, Allah na gode ma Allah ya karɓa addu'a ta. Na ce a baba, barayi ne fa. Ya ce uwaka ban ce masu nake nema ba. Kwana nawa a Lega ina neman barayin. Motar kuma gaba ɗaya sai aka daina ta barayin, aka koma kan tsohuwa. Alhajin nan ya ce dama na gaya maka arama wannan da ke baba su kaje nema dama. Ya ce kware ko yaro wala ashe za mu ga ikon Allah. Duk yaro da tsuguna saboda Annabi Muhammadu, inna lillahi musulmi. Wallahi malam, kafin a jama da tsohon ya kalle mu sai ya firgita mu. Ka san abin da yi? Ka san abin da imana? Dan kashe wayan nan malam, kar ka damu. Wallahi da ya kalle mu sai ya ce duk wanda Allah ya sa zai mutu, ko yana gida zai mutu. Duk wanda Allah bai kwanansa zai kare ba, ko haɗari aka yi na jirgi sai ya fita. To da tsohon ya faɗa haka sai na ɗanyi shiru, na kalli tsohon, ya yi kama da mai hankali sosai. To da na kalli tsohon na ƙara kallonsa, ƙarshe abin da ya ƙara mana magana ya ce idan kuna tsoro kada ɓarayin nan su karɓe muku kuɗin, duk wanda ya san da kuɗi a gonsa ya kawo kuɗin, zan ajiye masa. Wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli wannan. Akwai wani mutumin kunkuma kuɗin barkono 470,000 ya zuba a shiramin tsohon mai 60 ya zuba 80. Wani mutum yana da kuɗinsa 6,700 ya baya. Na ba da tsohon, direban ma bai ga hasa, ya ce ba ga kuɗin lodi. Wannan alhajin na gaba ya ce yadda in ba tsohon nan kuɗi na ga zan je gun ɓarayin, duk abin da za a ashe za a ga ikon Allah. Da tsohon ya haɗa kuɗin shi ya ɗaure kuɗin, wata bai rabiya ba ta bayar ba. Da ya ɗaure kuɗin a hirami, irin jan hiraman nan mai gida-gida na tsofaffi, sai ya kalli direban ya ce yaro ta da kusa makarasa gaban barayi, ta yi kusa nan matafi. Wallahi malam, sai ga ma a gaban yan fashi da makami. Allah ka raba mu da hau. Duk wanda ka ji ina Allah ya kawo masifa, bai taba ganin masifa ba. Malam, kwanan nan fa aka kawo wani tun da kan mutane guda tara. Kan Na mutane guda tara. Kwanan nan aka kama na wancan a makabarta, shi kuma kabari yake haƙewa. In ya tone kabari, billahi allazi la ilaha illa huwa, sai ya cire ido. Allah, shari'a ba sai gaban Allah ba, ta kowace hanya sai an yi kuɗi. Muna tsayawa a gaban yan fashin, kaga yadda suka yi, inna lillahi. Babban yan fashin yana kan kilomita a zaune yana shan wiwi. Ya kalli mota idu da ashara, ya ce muna gani kun tsaya kuna mana ful, kuna yin duk kun tsaya ne kun yi addu'a sannan kuka zo. Ya ce to in addu'a kuka yi ma kun gamu da mu, ko addu'a ta ku ta ƙarya ce ma. Duk wanda ya san yana da kuɗi a motar nan ya sauko ƙasa, da Hausa ƙarara. Na rantse da Allah, wani mutum da ya kalli barayin, algafata mala, harbi ne suka yi mai mutu. Ce ba a kallon mu. Na rantse da girman Qur'ani, tun da muka ga an harbi wannan ya faɗo cikin motar gawa, muka san da gaske suke. Kawai kallon su yi haka tar, gawa ta afka yi cikin mota. Billahi da zai kamar tun ba da yi mutu. Ce ba a kallon mu. Mutum ya sako, aka ce ina kuɗi, ya ce ba kuɗi. Na rantse da Allah, da suka kwantar da shi suka buga mai kusa a nan. Na rantse da Allah, jinin da idin ga zuba akan kwalta, idan ba yanda ka san an yanka rago ba, Allah ya tsine min albarka. Suka mauti wani da gindin bindiga ifadi, abin nasa fa da gaske ne gadan gada. Na ga hau ya kai hau. Malam ne fa carbi ne a hannuna, in na ga iza waƙa sai na koma li'ilafi. In kaga ana ta addu'a gurgu, wallahi waje aka samu. In kaga ana qul huwallahu, fatiha da salatul fati, a karanta, wallahi waje aka samu. Kai da masifa ta yi masifa, ni ba rama na ci ba, ba zo gala ba, da ciki na ya ce wallahi sai wanda na ɗan ya fulashin ɗan fulashin haka. Inna lillahi. Kai ƙarshe ala gafata mala, wani mutum aka ce kai ina kuɗi, ya ce suna gun tsohon nan. Wani tsoho? Ya ce ga nan. Wata bayarabiya ta sako, aka ce ina kuɗi, ta ce ture Allah, ture annabi, ture Muhammadu Rasulallah. Ta koma gefe, billahi allazi la ilaha illa huwa, suka kashe ta. Ta ba a zuwa nan babu. Ina jin wani da turanci yana cewa irin Yarabawan nan masu wayo sai su lodo goro daga Shagamu su kawo Mariri, su aika a siyo manja a kawo Galadima, kuma su ce ba kuɗi. Wallahi da turanci haka ya gaya wa Bahaushe in ya muri. Wani mutum ya sako, aka ce ina kuɗi, ya ce suna gun tsohon nan. Direba ina kuɗi, lokacin suna gun tsoho. Iya mu na kujera gaba ko wallahi ta aka yi majere ma dinga yi kasa gwatsu. In ban yi wa kasa gwatsan ba, Allah tsine min albarka. Layi muka yi mana haka. Wani ƙato ya yi huduna, in ya ɗaga kai ya gabacin bandaga sai ya kuma haka. In ka zama yana mutum ba zai abu ba, wallahi bai ga bala'i ba. Ni fa kamar an ji karama yanda ka san jikakken biri. Babban barayi sai yi haka kanga duk yaro ya tsuguna saboda Annabi Muhammadu. Da ya koma daga gefe sai ya dura a sha, ya ce wai wannan wani irin tsoho ne, dan iskan tsoho, duk ya karɓe kuɗin mutanen mota, a je a fito da shi. Tsohon yana gaba haka a zaune, inna lillahi, da shirami a gabansa. Aka ce baba sako. Tsohon yana sakowa, ala gafata mala, ita fa da kuɗin niki-niki da yake hadda yan naira 20 20 na mutumin kunkuman na mai barkono kusan 400,000 cikus haka. Shin kuɗin ba yana zuwa sai ya ajiye jakar a gaban babban barayin. Babban barayin ya ce baba da tije, ya aka yi duka karɓe kuɗin jama'a ka tare a gunka? Ya ce yaro, ba maganan kuɗi ake ba, don Allah ku ne barayi. Inna lillahi. To mu muna taiwa ƙasa gwagwo, kullum mu yana sama. Duk abin da muke muna ji mun zama kwaɗi. Muna ruwa idanunmu suna waje. Inna lillahi. Wallahi malam ya ce ku ne barayi.
Salamu alaikum. Wallahi tallahi, ala gafata malam da idan koma gefe. Ya ce yaro ku ne barayi? Ya ce eh. Ya ce to baba ya kama ya mu ne barayi. Da tsohon ya sa hannu a jiwa sai ya ɗauko wannan hoton yaron. Ya ce da Allah yaro ne ya ɓata, ala gafata malam, kuma mun yi cigiya baya nan. Shi ne muka yi istihara, Allah ya nuna mana cewa barayi sun yanzu yana Legas. Kwana na 73 a Legas ban ga barayi ba. To shi ne muka biyo hanya kuma yaron can ya ce an ga barayi, shi ne mai murna. Saboda haka da Allah ba ku ga yaro ba. Inna lillahi, babban barayin da ya miƙe sai ya tura a shirye ce baba ba a mana wakana. Mu barayin kuɗi ne, in ba kuɗi mu kashe mutum, me za mu yi da mutum? Gawa nawa in ɗanka kake nema sai ka tafi gun 'yan mafiya. Mu duk wanda ba kuɗi in mun kashe shi ma sai dai kura ta cinye ko mu jefar da shi kare ya ce ba ruwan mu da gawa. Wannan sai 'yan mafiya. Ka ɗauki kuɗi ka bamu. Ya ce ai ba ni da kuɗi, wannan kuɗin jama'a ne. Ba za ka bamu ba. Ya ce yaro ka ga abin da zai sa in ba da kuɗin nan sai na ji matsi mai sa kalangu ƙara. Baba tsoho ya baro ta ba. Wallahi wannan hene bai baro ta. Tsohon yana faɗa haka a zuciyata na ce ayya Allah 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 ka jikan mu. Allah ka jikan rai. Inna lillahi mala ashe za mu ga kudurar Allah. Babban barayi ya ce baba ba ba mu kuɗi ba, ya ce ba ni da kuɗi ba zan bayar ba. Babban barayin da ya koma gefe sai ya kalli wani mai ɗaiɗai, wani shi kuma kamar igala, sai ya faɗa masa ya ce ya tun da na ji an ce faya na ce to Allah ya ji kan baba. Na rantse da Allah pa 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 Allah ya raba mana bala'in bindiga pa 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 wallahi kura ta turnike. Amma billahi lazi duk ammunition nan sai da ya kariya akan tsohon, amma da ya kura ta lafa sai maka ga tsohon a tsugunne yana haka. Billahi allazi la ilaha illa huwa, in ba kamar garin siminti yanda ka san a daga kanwa, idan ba haka izazzage ammunition nan ba Allah ya tsine mu. Kai ba wai cikin zo kwado zalin zamun tsohon idan ya girgiza Allah ya tsine mu. Kwado zalin zami na girgiza tsohon bai girgiza ba. Daga nan sai muke wasan a hankali a hankali. Inna lillahi, wani ɓarawo da ya koma gefe ya ƙara ya ce ke ko ke ne malami? Wani inyamuri ke ko ke ne malami? Wai ko shi ne malami? Na rantse da Allah da ya daga bakin bindiga ya harbi tsohon, billahi lazi bindiga sai ta rabi biyu. Ammunition nan yadda ka san fura mala akwai mazaje, akwai maza. Inna lillahi, wallahi tallahi algafata mala wani da yi ƙara ya ɗauki wata duko wuka da ikan tsohon da waƙar, billahi lazi ya haka zai sara wa tsohon wukar. Billahi lazi da wukar da hannun nasa in ba haka hannun yayi ba, Allah ka sa hannuna ya zama a haka, a haka hannun ya tsaya. Ga wuka a hannunsa da tsohon ya waiga sai ya ce ƙasa kama man shi da izinin Allah, billahi lazi la ilaha illa huwa, in ya kuma motsi a gun ƙasa ba ta riƙe shi ba Allah zina. Babban barayin zai gudu ƙasa ta riƙe shi. Na rantse da Allah barayin guda huɗu sai da ƙasa ta riƙe su. Ragowar barayin ka san abin da tsohon ya sai ya ce duk mu taso muna kai wa ƙasa gwagu. Wallahi sai muka taso a guje muka yi bayan tsohon muna a ci ubansu baba. Inna lillahi, wai mu ma mun ga tawal. Inna lillahi, wallahi malam tsohon sai ya kalle ni ya ce yaro ku dinga neman shiri. Ya ce yanzu dubi waccan wuka, kalli wukacin yaro. Ya ce me yasa kuke tafiya ba shiri? Ya ce yanzu wancan wukan in sun game da shashasha, in sun game da shashasha wanda yake yawo galau galau sai su kashe shi. Ya ce yaro da Allah karɓo wukacin. Wannan mutane da rashin imani suke, karɓo wukacin in gani. Na ce ah baba wuka ce fa. Ya ce uwa ka a kafa yake fa, a kafa yake, hannun kuma a haka yake, ka karɓo. Na ce baba dan da kai ne dai ka riƙe su. Ya ce yaro ka yarda da Allah? Na ce na yarda da Allah. Ka yarda annabi Muhammadu ma'aikin Allah ne? Sai na yarda. Ya ce je ka ce bismillah ka karɓo wukar. Ya na tafi.
Annabi Muhammadu wasa ne? Ina zuwa sai na ce bismillah kawo dan uba. Wani ma na zama jari. Na ga tawaru. Wallahi malam, ina ajiye wukar. Tsohon ka ga yanda yi. Inna lillahi. Da tsohon ya taya sai ya kasa barayin gida haka. Ya ce ku ku nan, ku ma ku nan, ku ma ku nan, ku ma ku nan. Sai ya tsaya a tsakiya haka ya ce kai azzalumai masu cutar mutane, ku yi ta gudu. Sai na ga sun fita a guje rab rab, ga hudu aka bi. Sai na kalli tsohon na ce baba dattijo, ai sun gudu. Ya ce ba za su ƙara haɗuwa ba sai ranar kiyama. Ya ce yaro, ai ka gansu suna ta gudu ko? Na ce. Ya ce ka ga wannan gudun da suke? Na ce na gani. Ya ce to ba za su ba inda za su tsaya da kura da damisa ta tafiya kenan, da haka za su mutu a wofi a je. Na rantse da Allah, muna rufe baki barayin nan suna tafi. Wallahi tallahi malam, sai ga motar yan sanda. To da yake yan sandan da muka yi sa'a DPO musulmi ne, shi kuma yana so dama musulmi su yi batun sa saboda abu da yake algaba ta mala. Da muka tafi da tsohon muka gaya mai abin da tsohon ke, shi kansa tsohon da ya ce ƙasa ta saki barayin, aka buga masa ankwa. Na rantse da Allah, DPO saboda daɗin da yaji Bahaushe ya yi rawar gani, sai da isa aka kewaya da tsohon garin. Aka kewaya, DPO da kansa ta yake musulmi dan arewa dan uwanmu musu ga abin da yi. Ya kama barayi hudu, ya kori wasu. Aka dinga aka samu maroki. Wallahi malam, da aka taru a police station, manya suka taru. Tsohon fa da ya fara magana, na rantse da Allah hannuna ina karkarwa. DPO da kansa yana zuwa gaban tsohon sai yi wa tsohon haka. Mataimakin DPO ya je gaban tsohon ya haka, aka busa taken Najeriya, aka kame. Ni kaina da naga haka, ina zuwa gaban tsohon sai ne haka. Ya ce uwaka, uwaka yaro, uwaka ya kana. Ina zuwa sai ne haka a gaban tsohon, na tsuguna. Ina tsuguna ba tsohon ya kalle ni ya ce yaro, to Allah me ya amfanin ƙarya a duniya? Yanzu ƙarya me ya ranar ta yaro? Na ce to baba, ni ne ma ƙarya ko ne? Ya ce kai ne man dan cinwa. Ya ce ka ce kai ne wa'azi ne. Na ce ni ne wa'azi ne. Ya ce amma ka ci mutuncin Qur'ani.
To fa.
Wa'azi? Na ce wa'azi. Ya ce ka ci mutuncin Qur'ani yaro. Yanzu kana wa'azi da Alƙur'ani, kana wa'azi kana tare da Qur'ani, a ce ka dinga ya ƙasa gwado kuma ka dinga yi mata. Na ce to baba, ai tsautsayi ne, ba ya wuce rana. Wallahi tallahi billahi allazi, a nan tsohon ya ce mu samu takarda, mu samu itacen tumfafiya, ya ba mu bismillah. Idan ba ita zan warware muku ba, Allah ya tsine min albarka. Na rantse da girman Qur'ani, tsohon nan ya ba mu bismillah nan. Kai, na gwada ta tayi. Idan ana gobara, in ka haɗa asirin, yi bismillah da kalmar shahada, jefa a wuta. Idan wutar bata mutu ba, Allah ya tsine man albarka, Allah kada ya sada ni da annabi. A yanzu yanzu nan idan mutum ya ce ba ɗaurin baki, yi bismillah. Kai, gashi nan yanda za a yi ku riƙe, na ba ku sadaka. DPO sai da ya rubuta bismillah nan, mataimakinsa ya rubuta, ko ma duk ku rubuta bis. Idan ba tsohon na ibana ba, Allah ya tsine man albarka. Na ce baba dattijo, ni mai wa'azi ne, almajiri. In na yi wa'azi na faɗa wa jama'a. Ya ce idan ka saida, Allah ya tsine ma albarka, ba a saida bismillah. Ko ma duk wanda ya sayar zai haɗu da hau. Na ba ku ita a banza.